Yau muna 21 ga watan 5 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alim Bajitami. Na fito ne a wannan lokaci zan yi wa matasan Hausawa godiya. Ba kasafe nake yi wa matasan Hausawa godiya ba, to amma a wannan dole ne don in ƙarfafa ku kuma in nuna muku wannan fa wani exam ne muka shiga, kuma alhamdulillah duka mu mun yi passing daga ni har ku. Mun samu 10 by 10 ko kuma 100 by 100. Idan na duba na ga lokacin da muka fara wannan gwagwarmayar da irin tsoro da firgici da Bahaushe yana magana za a ce mar arni, za a ce mar kafiri, sai mu ji tsoro, sai mu kasa faɗar gaskiya. Shekaru 220 da wuce aka bautar da Bahaushe. Ba a bautar da shi da duka da zagi, a'a, an bautar da shi da shirk. Shekara 1200 da wajen 50 addinin Musulunci Hausawa suna yi tun kafin Fulani su zo ƙasar Hausa. ‘Yan uwana Hausawa, ku sani Fulani baƙi ne, ba ‘yan ƙasa ba ne. Fulani yanzu suna da shekara 220 a ƙasar Hausa, ba daɗi ba rage. Mu kuma kakanninmu sun karɓi addinin Musulunci yau shekara 1200 da wajen 50. Kenan addinin Musulunci ya zo ƙasar Hausa tun lokacin sahabbai. To amma in aka tashi yaƙar Bahaushe, ana yaƙar mu da addini. Ni da kuke jin magana ta, da ana gadon addinin Musulunci, to da na gaje shi. Tare da alfahari da gode wa Ubangiji, na fito daga tsatso mai girma, mai daraja, mai mutunci. Kuma na fito daga gida mai daraja, mai mutunci, saboda na fito daga tsarkakakken gida. A iya sani na, har aka yi min aure, in aka yi biki a gidanmu ba a kiɗa. Ba a kiɗa sam, saboda tsabar malanta. Gidanmu ba ɓoye ba ne a Kyawa. Kuma ina wa Allah godiya, tun ina ƙarama na yi karatun addinin Musulunci a hannun mahaifina. Wannan allo da kuka gani, daga makarantar allo na fara, har Allah i bani dama na karanci addinin Musuluncin a gurin waɗanda addinin Musuluncin ya ɓullo daga ƙasarsu. Ina nufin Larabawa. Na buɗe ido na samu mahaifina a zanne a kan buzu, limamin masallaci. Saboda haka duk wanda zai min zancen addinin Musulunci, sai dai in kalle shi na yi murmushi. Domin in Musulunci ake faɗa na gaskiya, ni Alim Bajitami, ni Kaltum Jitami, ba na tsammanin akwai wani malami a duniya da ba zan iya zama in yi debate da shi a ɓangaren addinin Musulunci ba. A gaskiya ba na tsammani, ko a ina kuma ike. Bare waɗannan malaman na Fulani da suka fita ya zakka a wajen zina da luwaɗi da ƙananan yara a masallaci. Babu shakku Fulani suna neman yadda za su yi su kama ni da laifi don a ɓata min suna, a ji tsoro na, a daina bibiya ta, don kar Hausawa kansu i waye su san hatsarin da suke ciki. Ana ƙarya a masallatai, ana zina, ana luwaɗi da ƙananan yara a masallaci. Wannan zan ci gaba da yaƙarsa domin laifi biyu ne. Idan na shiru, Allah ya bani ilimin da zan yaƙi wannan abin, domin addinin Musulunci ya hana shirk. Ba abin da yake da hatsari a addinin Musulunci kamar shirka da Ubangiji. Addinin Musulunci ya hana zina, ya hana luwaɗi, qaum Lut. Haka Allah ya juya ƙasa a kansu. Wa ika mana masifa yanzu a ƙasar Hausa? Sardauna i shigo da luwaɗi a ƙasar nan. Yawancin 'ya'yan Hausa ba ku san wannan gaskiyar ba. Fulani sun cutar da addinin Musulunci. Bahaushe duk inda aka san shi mutum ne mai son addini, mai darajanta manya, mai darajanta malamai. To amma Fulani me suka yi wa malaman addinin Musulunci na Hausawa? Lokacin da Fulani suka shigo ƙasar Hausa, akwai manya-manyan malaman addinin Musulunci wanda akwai jami'a ta uku a duk Afirka, babu girman jami'a kamar jami'ar 'Yan Ɗotan Daji. Jami'o'i uku ne a ƙasashen nan na Afirka, wanda a yanzu akwai ƙasa guda ɗaya, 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 guda 52 a Afirka, wanda bai sani ba i sani. To kaf Afirka Hausa suke da jami'a ta uku a duniya.
A lokacin nan Turawa ma waɗansu ba su da jami'a a ƙasashensu. ‘Ya'yanmu, ba ku san wannan labarin ba. Ku yi tunƙaho, ku yi alfahari, kun fito daga tsatso na mabiya addinin Musulunci tsarkakekke, ba 'yan luwaɗi wanda suke zina suke bautar kabarurruka ba. Abin da Fulani ba kwa so, zan ci gaba da tona muku asiri da hujja da dalili. Matsalar da kuka samu, ni na yi ilimi, ba ku isa ku ƙaryata ni ba. Me isa abin da nake faɗa nake ce kuna ƙarya a masallatai, kuna jan ayar Alƙur'ani daidai, kuna fassara a ƙarya akan kun san waɗanda suke zaune a gaban ku ba su iya Larabci ba? Me isa yanzu kun daina wannan abun? Ai kun ji tsoro na, tsoro na kuke, malaman Fulani. Ai akan na fi ku ilimi ne, na fi ku adalci, na fi ku kishin addinin Musulunci, yasa kuke tsoro na. Saboda a gaskiyar abin ba Musulunci ake a ƙasar Hausa ba. Ko mu yadda ko kar mu yadda, kun kafirtar da mutane, kun jahiltar da mutane, kun hana mutane addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna cusawa mutane ƙarya, ana ba ku ‘ya'ya amana ku karantar, kuna luwaɗi, kuna zina da su. To yanzu abin da kuka yi da ni na ƙi tsakanina ni da ku a sirri shine za ku zo kuma ku yanyanki magana ta ku ce wai na zama kafira? To ai wanda ya zama kafiri baya fitowa i rantsuwa, domin ita rantsuwar wannan, duk wanda isan Larabci, in mutum ice wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kenan wannan mutumin yana tabbatar da tsarkakar Ubangiji guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya. Kenan wannan mutumin ya yarda da Allah guda ɗaya ne, ba zai shirka ba. Kenan in kana da hankali, in kana da ilimi na Larabci, idan mutum ice wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mutumin musulmi ne kenan, yana jaddada ma musuluncinsa, yana jaddada biyayyarsa a gurin Ubangiji wanda yake guda ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Amma kash, da jahilai nake al'amurana. Yanzu shi wannan wanda ake kira Arewa People, ɗan Camu, ɗan Jigawa, a ƙauyen Camu, asalinsa ɗan Sakwaya ne, iyayensa ‘yan Sakwaya ne, uwarsa kuma irin bararoji ce, shi kansa bai san ubansa ba, an haife shi a cikin shege. Ba na so in faɗi wannan abe ba ‘yan, amma dole ne in faɗe shi saboda kowa isan wane ne wannan Arewa People wanda ya faɗi wannan magana. Na san wanda za ku ji wannan maganar za ku ce to wane ne shi? A kun san ni abin da nake ko da yaushe ina magana, ina cewa in ne magana ku yi adalci, kar ku yarda da magana ta, amma ku yi bincike. Kuma duk lokacin da zan yi magana ina ɗora hujja da dalili. Ba na magana kawai haka, a'a, sai na ɗora hujja da dalili. Akwai shi Arewa People da ya ɗora magana ta, da kuma Musa Asadu Sunna wanda miƙiyi ne na Hausawa, harɗa ne na Miyetti Allah. Kowa ya gan shi lokacin da ‘yan uwansa Fulani suka sa ya zama harɗo na Miyetti Allah. Kai ka taɓa ganin addini ana cewa akwai ma harɗo a addini? Ya jama'a, kuna ɓata addinin Musulunci, kuna cutar Manzo sallallahu alaihi wasallama, kuna ruguza addinin Musulunci, kuna jahiltar da mutane, kuna kafirtar da mutane akan kun san kun jahiltar da mutanen ta ƙarfi da yaji, ba san gaskiyar addinin Musulunci ba. Kash, yawancin 'yan uwan mu Hausa ba su iya Larabci ba, ba sa gane fassarar ƙaryayyaki da in kun karanta Ƙur'ani ku fassara ƙarya, ba sa ganewa. Allah sai ya karɓi hakkin matasan Hausa da suke zaune a masallatai kuke cutar su, su Allah ba zai karɓe su da laifi ba, ku Allah zai azabtar da ku, domin ilimi amana ne. In Allah baka ilimi to ka ilmantar yanda ka koya, amma ba kai ka cutar mutane kana bautar da kwakwalensu don in zaɓe izo ku juya mutane ku ce su zaɓi wannan ba, wannan shine ɗan takarar ku ba. Ni Kaltum ba zan bar wannan abun ba, in za ku kashe ni ku kashe ni. Na farko, ‘yan uwana Hausawa, ku sani abin da ya faru ni da Fulani wannan satin da ya wuce. Akwai manya-manyan Fulani, an turo min ɗaya daga cikinsu. Aka samu wani wanda yake amini ne a wajena. Aka ce izo i faɗa min biliyan nawa nake so a ban kuɗi in daina magana. Biliyan nawa nake so. Ku kula jama'a, dollars ba fa naira ba, biliyan. B banana ba, ba M ba, ba miliyan ba, biliyan nawa nake so a bani ne shiru. Wannan ba shine na farko da muka fara da ku ba. Farkon fitowa ta ma kun turo min wanda 'yan aike daban-daban, za ku turo min cek fari in rubuta kuɗin da nake so, za ku ban kuɗi in daina magana. Ku daɗa bincike dai ku ga.
A gaskiya alhamdulillah ni ba talaka bace, kuma wallahi ko talaka ce, na fito daga gidan da aka yi min tarbiyya. In ba ni da abinci, na ɗauki igiya na je na yo ciyawa na sayar in ci halal, na ɗauki igiya na yo ici in sayar in ci halal. Na fito daga gida mai daraja, mai mutunci, an min tarbiyya ta daraja ta mutunci. Wannan jitamin da kuke ji ya min tarbiyyar da ranar gobe kiyama zai alfahari da ni, domin zan mutu a hanyar da min tarbiyya. Addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba addinin Ɗan Fodiyo ba. Ku kuna bautar kabarin Ɗan Fodiyo. ‘Yan uwana musulmi, ku ƙaurace sallah a bayan malaman Fulani, ku ƙaurace auren matan Fulani, ku ƙaurace zaɓar 'yan siyasa Fulani, ku ƙaurace darajar sarakunan Fulani. Waɗannan duka mushrikai ne. Yanzu ga nan, ai gaskiya tana fitowa. Kun taɓa ganin musulmi na gari a ce manya-manyan malamai suna luwaɗi a junansu a masallatai? Idan ku kuna min sharri, ku yanyanki maganganu na ku ɗora, to ni ba maganganun ku zan ɗora ba, ba sharri zan muku ba, ba ni zan faɗa da bakina ba, bari zan yi malamai su zama shaida tsakanina ni da ku. Kun ruguza addinin musulunci, kun rusa shi, kun yaudari 'ya'yan Hausawa, kun cutar da su, kuna kashe Hausawa. Yanzu yanzu nan aka turo min bidiyo, ƙauyuka biyar yau aka ba da umarni Hausawa su fice su bar ƙauyukan. An turo min bidiyo. Irin zarata na sirri da nake da su, ba inda ba ni da ido, a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Kaduna, a Kebbi ba a Kebbi ba, a Kebbi ba ni da, domin babu ta'addanci a Kebbi. Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Jigawa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, duk abin da Fulani suke a tafin hannuna ike. Aiki ne fa na kuɗi. Kuce za ku siye ni da kuɗi in daina. To ni kuma Allah ya ban kuɗin wanda nake amfani da shi in ceci al'ummata ta Hausawa tare da ƙasƙantar da kaina don ubanku. Ni za ku yanki magana ta ku ɗora? Ku yanki magana ta ku ɗora, ku ce wai na zama kafira? To ko idan kuna sharri, ni yanzu zan warwarewa Hausawa mu ji a ina suka yanko maganar. Zan ɗora maganar wanda ya ɗora maganar, saboda me? Saboda ku ji maganar.
Wannan matar da ta ɗauki dogon lokaci ta ƙi bayyana, tana ta kira zuwa ga abin da ya shafi ƙabilanci. Mun faɗa muku, mun ce muku wuta ake so a kunna mana a yankin nan, mutane ba su yadda ba.
Jama'a, kun ji ya ce ana so a hura wutar ƙabilanci. Ku riƙe maganan nan domin zan dawo in warware ta. Fulani sun zuba man fetur sun ƙona Hausawa da ransa a cikin mota. Akwai mace mai ciki a cikinsu da ta ƙone, tana da tsohon ciki, cikin ya bindiga, ɗan ya fito, suka sa ƙafa suka take, suna dariya suka ce ɗan Hausawa ne. Wannan me ake kira? Ni ƙabilanci na ina tasar ƴan uwana Hausawa musulmi su daina sallah a bayan ku. Saboda haram ne, ba na so ƴan uwana su mutu su shiga cikin wutar jahannama. Da in ba su sani ba, ni zan ci gaba da wayar musu da kai. Kuna da ilimi, ina da ilimi. Kai dai ba wani ba, wallahi tallahi na fi ka ilimi, Musa Mushan Kura, ko kuma Asadus Sunna kamar yadda aka san ka. Domin a ina kai karatun ne? A Sudan kai karatu. Watan ka 19 a Sudan. Ka je kai bincike ni kuma a ina ne karatu.
To daga ƙarshe ta riga ta bayyana cewa ita fa ba ma musulma ba ce. Amma mutane bari su saurari wannan su ji abin da take faɗa.
Babu shakku Ɗan Fodiyo da wannan maganar ici sarakunan Hausawa ba musulmi ba ne. Aka kashe ɗaruruwan malaman addinin musulunci na Hausawa, aka kashe sarakunansu. Ƙarewa ma Muhammadu Makau Sarkin Zazzau yana sallah a masallacin Idi aka kai masa hari. Aka yi kadaddatsa Hausawa gunduwa gunduwa, suna fa sallah a masallacin Idi, kuka ce ba musulmi ba ne. Muhammadu Alwali Sarkin Kano mahaddacin Ƙur'ani ne, mahaddaci ne na Alƙur'ani mai tsarki. Kuka zo kuka ce kun kawo jihadi, ya ce wani irin jihadi, ina matsayina na musulmi?
Ya fice daga Kano don kar a zubar da jinin musulmin, domin haram ne a zubar da jinin al'umma. Ya koma ƙauyensa a birin-birin. Kuka bi dare, kuka bi rana, tsakar dare, talatainin dare, kuka je kuka ɗauki masu kuka yi kacaccakawa a jikinsa, yana salati, yana salar da Ubangiji, he da ƙashinsa i fito, kuka sa takobi kuka filla kansa, kuka yi kabal da kan kuna kan Bahaushe ne. Yawancin yara duk san wannan tarihin ba. Ai mun buɗe ido mun ga su Ado Bayero, wasu ma sun ɗauka Hausawa ne. Sarakunan da suke Jigawa duka ba Bahaushe. Waɗanda suke Dutse, Gumel, Haɗeja, Ringim, Kazaure duka Fulani ne. Me isa Fulani? Ina Hausawan? Ya za a ce garin Hausawa kuma sarakuna na Fulani? Wannan ungulu da kan zabo kenan. Ku dakata. Ni ba za ku iya da ni ba. In kuka zo min a ɓangaren musulunci, ku almajirai ne a gabana. Period. Zan faɗa muku, ba ku isa ba. Na fi ƙarfinku. Ilimin da ne na ɓangaren addini, wallahi ku ba ku yi ba.
Na san za a ji a haka.
To jama'a, yau shahararriyar 'yar ta'addan nan da ta karɓo kwangila daga hannun Inyamurai da Turawan Yamma, wato Kaltume Alun Baja Tami, akan dole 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 sai ta tarwatsa arewacin Najeriya ta hanyar haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Yau
Ku da kyau. Ya ce haɗa ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Arewa, mu ba 'yan arewa ba ne. Mu Hausawa ba ma cikin arewa. Mu Hausawa, Kano, Katsina, Jigawa, Zaria, Gobir, Zamfara, wannan sunanta ƙasar Hausa, ko a map ƙasar Hausa ake cewa. Kuna shirin ku karɓe da ƙasar mu. Shi yasa kuke ce arewa. Duk wanda zai ce arewa to ba Fulatani ne. Hatta 'yan tsakiyar Najeriya ba sa ce arewa, Middle Belt suke cewa. Najeriya ga yanda ta kasu. Ƙasar Hausa, ƙasar Yoruba, ƙasar Igbo, that all. Babu arewa. Mu ba 'yan arewa ba ne, mu 'yan ƙasar Hausa ne. Babu wani zancen arewa. Ci gaba.
Allah ya tona asirinta. Yau zan tona muku asirinta ku ga biri har wutsiya. To yau ina gaya muku gurin yau baji ta bi ta baji. To jama'a, ba arewa sannan ya faɗa ba. Waka a bakin mai ita ai ta fi daɗi.
To ɗan uwa Hausawa, barkan mu dai. A hokun, domin ina so in ce a hoku ɗin nan, gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum.
To jama'a, baji ta bi ta ce mu Hausa.
Kun ji? Gafaran kuɗi. Saboda ka kai Bahaushe ka daina cewa assalamu.
A ‘yan uwana Hausawa musulmi, da Allah ina so ku koyi ilimi na Larabci. Addinin Musulunci abu biyu ɗin nan ya zo ya samu musulunci, ya zo ya same su. Kar ku manta, a Larabawa akwai Yahudawa, a Larabawa akwai Kiristoci, a Larabawa akwai Maguzawa, a Larabawa akwai Musulmi. Ku kula, a yanzun nan maganar da nake, a Saudiya, ku rubuta a wayarku, ku rubuta Saudi Arabian Christian. Akwai Kiristoci a Saudiya, Fulani ɓoye muku suke. Saudiya ba iya musulmi ba ne. A Saudiya akwai waɗanda ba su da addini kwata-kwata, tun lokacin manzo ba su karɓi addini ba, Fulani ɓoye muku suke. A Saudiya akwai Yahudawa, suna nan tun lokacin manzo, da ake ce wai babu ko ba Yahude, ƙarya ne. Dan Allah, in kun ji magana a bakina, kar ku yadda, ku yi bincike, kun ji ‘'ya'yana. Da wannan jahilcin aka cuce mu akan yawanci an san ba kwa jin Larabci ko ba kwa yawa yawa a ƙasashe. Ni ina bincike, ina yawa a ƙasashe, ina bincike. Ko kun san Najran? Najran kafin musulunci izo, he da Kiristoci suka yi mulki na shekara 700 a Saudiya, a Najran. Ku buga a wayarku, za ku ga labarin. Kar ku yarda da abin da nake faɗa. ‘Ya'yana, kar ku yarda da abin da nake faɗa. ‘Yan uwana Hausawa musulmi, dan Allah duk abin da kuka ji na faɗa ku ƙaryata ni, amma ku yi search a wayarku, za ku ga abin da nake faɗa. Ku rubuta Saudi Arabian Christian, za su fito muku, za ku gansu. Akwai Kiristoci a Saudiya, akwai Yahuda a Saudiya, akwai waɗanda ba su da addini a Saudiya, kuma gwamnatin Saudiya ba ta ce musu a lallai kun shiga musulunci ko a kashe ku. Lakum dinakum waliyad din. ‘Yan uwana musulmi, ya kamata addinin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya kawo mu tsaya akan sa, mu daina bin Fulani. Fulani wallahi ba musulunci suke ba. Ku biyo ni a hankali ku ji. Sun tsorata da ni in suka ci gaba da yin irin wannan yanke-yanken, wanda ma bai sanni ba zai sanni. Ina godiya, ku ci gaba da yaɗa domin ni aiki kuke mini. Wanda ma bai sanni ba zai zo shafi na in samu mabiya. Tsakanin jiya da yau mutanen da suka bibiyo ni ba kaɗan ba ne.
Assalamu alaikum.
In dai kai Bahaushe ne, to assalamu alaikum ba taka bace.
Tabbas, ‘yan uwana Hausawa, Kirista Balarabe salamu alaikum yake cewa, Bayahude Balarabe salamu alaikum yake cewa, wanda ba shi da addini ba ma guje Balarabe salamu alaikum yake cewa, haka musulmi ma salamu alaikum yake cewa. Kilmar salamu alaikum ita tasa musulunci ne isame ta, larabci ce ba addini ba ce. So suke su larabtar da mu, su kawar da hankalinmu a al'adunmu da addininmu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su saka mu a addininsu na fodiyanci. Me ya laifi dan na ce Hausawa su koma su ka cewa gafaran ku dai? Ai gafara muke nema. A idan aka yi mutane ce Allah ya gafarta masa, jama'a addu'a ce fa. Gafaran ku dai ka ce Allah yi mana, jama'a gafaran ku dai. Salamu alaikum kuma zaka ce aminci in tabbata akan ka. Ɗan uwana Hausawa, kusan bambancin larabci. Gafaran ku dai addu'a kake. Yanzu in na zo na ce gafaran ku dai, kuka ce min Allah ya mana, ina ce Allah yi muku gafara, kuna cewa Allah ya mana gaba ɗaya. Shi kuma salamu alaikum, in na zo in ce salamu alaikum, zan ce aminci i tabbata a kanku, za ku ce aminci i tabbata a kanki. Dan Allah in kuka saka a sikeli akwai kuskure? Gafaran ku dai Hausa ce, salamu alaikum larabci ce, amma an ka ce gafaran ku dai, za a ce Allah ya mana gafara. A to me muke so Allah yi mana? In muka mutu Allah muke so yi mana gafara, i gafarta mana zunubanmu. Aminci i tabbata a kanku. To ni da mutum ice mini Allah yi min gafara da ice aminci i tabbata a kaina, duka in na ɗora a sikeli darajar su ɗaya ce. Ba za ku iya da ni ba. Ai ina son ni in tattauna da irin waɗannan wanda suke ƙaryar malamai ne, in muku tsirara a gaban mabiyanku don a san ku jahilai ne. Wallahi kai almajiri ne a gabana in an zo ɓangaren addinin musulunci. Kai ka je kai bincike a ina ne karatu.
A me? A ko gafara, a huwanku ne ko gafaran ku. To kaga in Hausa ce ta dame ka ba musulunci ba ne. Shi yasa bayan sallah muna da gagarumar ba muhadara ba. Wataƙila malaman da za su shigo za mu yi amfani da su in sun shigo mu rarraba su masallatai masallatai.
To kun ji, na fi ƙarfinku har sai kun yi taro a kan ni ni kaɗai mace, ku tara malamai su yi muhabara a kaina. To ni ina gayyatar mutane guda huɗu a ƙasan nan, ni zan biya kuɗin muhadarar da za a yi, zan biya ko da a Central Mosque ne. Ku je ku tambaya da ina sai mana a Central Mosque, na sai mana a Central Mosque. Jahilan banza. Zan ɗauki nauyi na gidan talabijin ko miliyan nawa ne. Za mu zo mu tattauna da ku muhadara ta addinin musulunci. Na gayyaci Ɗahiru Bauchi, na gayyaci Azazzagi, na gayyaci Ƙariballa, na gayyaci Haya Jingir. Ku zo mu tattauna tattaunawa ta ilimi ta addini. Na zo in tambaye ku, wa i ba ku dama za ku yi bautar kabarin ɗan Fodiyo? Wa i ba ku dama za a ba ku yara ƙanana ku karantar da su, ku yi luwaɗi da su, kuma kuna tura ana luwaɗi kuna karɓar kuɗi? A wacce ayar Allah ya saukar da wannan? Da ni da ku shege ka fasa. Ni da ilimi zan yaƙe ku yadda kuka cuci ƴan uwanmu da ƙarya, to ni kuma da ilimi zan ruguza ku, in rusa ku. Sai mun tsarkake wannan addinin, sai an daina shirka, sai an daina cin zarafin almajirai, ana luwaɗi, ana satar ƙodarsu ana sayarwa. Sai kun daina yaudarar mutane, kuna karɓar kuɗin mutane, kuna sayan makamai, kuna bai Fulani suna kashe mu. Wannan addinin kuke magana. Kuna sa 'ya'yanku suna ɗiban 'ya'yan Hausa, matan Hausa suna kai masallaci su ne musu faɗe.
Amma muna da gagarumar semina wacce malaman addini ta kunsa, wanda za su fahimci wannan bala'in da ya taso mana na wannan wutar da ake rigima. Mu dama wallahi mun san akwai wasu a bayanta. To bari ku ji, wai kaji wai in kai wai dan Allah tsakanin gafaran ku ne da assalamu alaikum akwai ma bambanci ko babu?
Ba bambanci. Dan kai jahili ne, kai baka iya larabci ba fa. Wata 19 kai fa a Sudan, ka ɗan koyi ɗan wasu abebe ka dawo. Ni ko shekara nawa ina karatun ɓangaren da kai kake tsammanin kai ka iya. Wallahi in zo in zauna da ni da kai. Ko da ni ai ba zan ma sauke mutunci na ba, kai baka isa in ma mahadara da kai ba. Waɗannan su hudun na gayyata, kuma goron gayyata ne duk wanda ije i kai musu. Kowanne zan turo masa mota sabuwa dal, kar ma izo da motarsa da direba, a ɗauko su a kasa gidan talabijin, mu zo mu tattauna akan addini. Ni so nake, ba kuna ce na ɓuya ba, a wannan lokacin kowa zai ganni. Ni na fi ƙarfin ɓuya.
Ban taɓa ɓoye gidanmu da garinmu ba. Ban taɓa ɓoye kaina ba.
To, ka gani?
Ka mu daina cewa salamu alaikum. To me za mu riƙa cewa yanzu, Bajitami?
Ku ta cewa gafaran kuɗi.
Me ka cewa gafaran kuɗi?
Bahaushe tun kafin addinai su zo duniya yake da sallama. Gafaran kuɗi masu gida, sai a ce Ubangiji ya mana. Salamu alaikum wannan harshe ne na Larabci, ba addini ba ce.
Tabbas.
Bajitami dai ta ce salamu alaikum ba addini ba ce. To sai kika ce
Tabbas ba addini ba ne. ‘Yan uwana Hausawa, ku buga a wayarku. Kiristoci Laraba salamu alaikum suke cewa. Yahuda Laraba salamu alaikum suke cewa. Maguza Laraba salamu alaikum suke cewa. Haka Musulmi. Tun kan musulunci izo Laraba suke ce salamu alaikum. Ba za a larabtar da mu ba. Za mu karanci Alƙur'ani mai tsarki, za mu tsaya iya tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba dai mu bi ɗan Fodiyo ba. Wannan addinin na fodiyanci sai na ruguza shi, sai na rusa shi.
Ce me kuma, Bajitami?
To yau dai muna 4 ga watan 5 shekara ta 2025, suna na Kaltum Alin Bajitami, na zama kafira.
Da kyau. Kun ji nan inda suka ce na zama kafira ɗin nan ko? To ku tsaya ku ji a inda suka yanko wannan maganar. Ni ta nan na gano ma Fulani jahilai ne. Da masu ilimi ne ku, da ba za ku ce za ku yi wannan abin da ni ba. Za mu koma mu ji a ina Fulani suka ɗauko wannan magana suka yanko ta. Za mu ɗauko ta.
To ƴan uwa Hausawa, barkanmu dai. A hokum, domin ina so in ce a hoku ɗin nan gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum. Na san za a ce min na zama kafira.
‘Yan uwana Hausa, a nan suka yanki na zama kafira ɗin nan. Kun ji? Na san za a ce min na zama kafira. A can ba ku ji ba? Na ce suna na Kaltum Alin Baji ta he suka yanko nan gurin nan, ku tsaya ku ji nan gurin nan.
To ƴan uwa Hausawa, barkanmu dai. A hokum, domin ina so in ce a hoku ɗin nan gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum. Na san za a ce min na zama kafira.
Da kyau. To kun ji na zama kafira ɗin, he suka yanke na san za a ce na zama kafira. He suka yanke na zama ɗin, he suka ce na zama kafira. To shine suke yawo da shi a ko'ina. Na gode. Ci gaba Allin bai yar jitami.
Na san za a ce min so nake in ruguje musulunci, haka za a ce.
To a nan suka yanko wannan. A nan suka yanko wannan magana. Zan koma baya gurinsa in ci gaba da inda ya tsaya. Duk inda suka yanki magana suka ɗora zan warware ta. Ubanku za ku ci, ni na fi ƙarfinku, ko jahilai ma shegu kifin rijiya.
Alin Bajitami, ‘yan Jigawa, a Jigawa ‘yar Kyawa, a Kyawa a Tsangayawa, a Tsangaya ‘yar babban gida. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, na zama kafira.
To kun ji wannan ko? Waccan magana da na ce za a ce na zama kafira, sai suka yanke ta, suka saka waccan rantsuwar wallahi tallahi. Kuma ita waccan rantsuwar rantsuwa na yi, na ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da Fulani ne suka kawo musulunci, a yi zina, a kashe mutum, a ɗauki matan Fulani a kai musulunci, babu yanda za a yi ni na shiga wannan addinin na Fulani. Amma sai suka yanko waccan da cewa na san za a ce na zama kafira, sai suka yanki na zama kafira ɗin. Wai kuma malamai ne suke ɗora wai a shafuffukansu wa'annan 'yan luwaɗin. Wannan fa da cikakken ɗan luwaɗi ne. Musa Asadu Sunna ɗan luwaɗi ne. Ni za ku ya ƙarya, na san sirrinku, ina da bidiyo bidiyo na malamai zan fara sakinsa wanda kuke luwaɗi a junanku.
To Bajitami dai kin kafirce. To sai kuma me?
Musulunci wannan ne muke wa bore, muke ƙalubalanta, muke yaƙa. Ba za a cuce mu da musulunci ba.
To da kyau. Kun ji abin da ya faɗa ko? To tsaya in mayar da ku ku ji a inda suka yanki wannan maganar. Kai, wannan akwai dabbobi. Da ni wannan dama da nake son challenge irin wannan.
To ƴan uwa Hausawa, barkanmu dai. A hokum, domin ina so in ce a hoku ɗin nan gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum. Na san za a ce min na zama kafira. Na san
Kun ji, na san za a ce min na zama kafira ɗin nan, to a can iyanki he ɗauke na san za a ce min ɗin.
Sai ya ce na zama kafira ɗin, ya haɗa da wancan ɗin. To tsaya ku ji wannan rantsuwa da na ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Kaltum Alin Bajata mi yar babban gida. Tsaya ku ji rantsuwar, ku ji abin da na faɗa, kuma ku ji abin da aka yanke abin da na faɗa aka ɗora kuma wannan na zama kafira ɗin. Ku tsaya ku ji.
Za a ce min so nake in ruguje musulunci, haka za a ce. To amma kam ku faɗa, ku koma tarihi, ku je ku yi bincike. Ina wani bawan Allah godiya wanda in aka tura masa audio na ike zagi na, ike tsine mini. Har da wata ta tura masa audio na watannin baya, sai ice yanzu wannan masifaffiyar matar tana nan bata gaji ba har yanzu. To ina godiya bayan magana da ne akan Ka'aba. Da iji wannan na Ka'aba din dan iya so kama da laifi dumu-dumu. Sai na ce a cikin magana ta kar ku yadda ku yi bincike. Da Allah ya tarfa gari na nono. Sai kawai i bincike, sai i gano exactly abin da na faɗa gaskiya ne. Sai ya ce don Allah ka turo masa odiyoyi. To zancen ma da ake yau da safe mun yi magana da shi. Na ce kai Bahaushe ne? Ce wallahi hajiya Bahaushe ne, sai wankin ƙwaƙwalwa. Ya ce ai mu duk magana da kike faɗa ji muna da gaske ne, Yahuda ne suka ɗauke ki za ki ruguza addinin musulunci. To irin su irin suna nan da yawa. To idan akwai irin ku wanda kuke zagi na in ne magana ta addini, domin an gicciyar da tunaninku, an jahiltar da ku don a milke ku a mai da ku bayi. To in kuka ji maganar tawa, da Allah ku yi min adalci, kar ku yadda ku yi bincike, domin bincike shi zai tabbatar muku abin da nake faɗa ko ƙarya ne ko gaskiya ne. To yau dai muna 4 ga watan 5 shekara ta 2025, sunana Kaltum Allin Bajitami. Ku ka cewa gafaran ku ne. Bahaushe tun kafin addinai su zo duniya yake da sallama, gafaran ku dai masu gida, sai a ce Ubangiji ya yi mana. Bahaushe ya san gafara. Gafara ka kauce. Ba a gurin Laraba Bahaushe ya karɓi gafara ba. A'a, wannan harshe na Larabci zan zo in yi tankaɗe da rairaya a kansa, ku ji Larabci a ina ya ɗauki maganganu da yawa. A harshen Hausa ya ɗauka, a harshen Indiya ya ɗauka, a harshen Latin ya ɗauka. Zan kawo muku ma ayoyi wanda waɗannan ayoyin fassararsu ba ma da Larabci ba ce.
Exactly.
Fulani ba sa so su faɗa muku gaskiya, ‘yan uwana. Ba sa so. As usual, don Allah in ne magana kar ku yadda. Salamu alaikum wannan harshe ne na Larabci, ba addini ba ce. Balarabe Kirista salamu alaikum ike cewa. Balarabe Musulmi salamu alaikum ike cewa. Balarabe Bayahude salamu alaikum ike cewa. Balarabe wanda ba shi da addini salamu alaikum ike cewa. Wannan sallama ce ta wannan ta Larabawa. Fulani suke so su larabtar da ita, kamar yadda suna yau an hana ku saka sunan ku. Yanzu ni Allah mace ake ai ba sunan Hausa bane, ba sunan musulunci bane, musulunci, musulunci, wani irin musulunci? Kai Fulani, wannan musulunci kuka cuci 'yan Murtaniya.
To kun ji, da wannan musuluncin kuka cuci 'yan Murtaniya. Musuluncin wa? Musuluncin ɗan Fodiyo da ake bautar kabarinsa, ba musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Na fi ƙarfin ku.
Hausawa, zan sa muku ku ji abin da Fulani suka bautar da 'yan Murtaniya, suka halakantar da su, suka mai da su bayi.
Tabbas.
Da musulunci. Wannan ne muke wa bore, muke kalubalanta.
To kun ji, a inda ice, kun ga yanke zancen Murtaniya, sai ice musulunci muke bore, muke kalubalanta. Da musulunci aka mulki 'yan Murtaniya. Kuma da Allah wanda yake so i koma Alin Bajitami, ya koma shafi na, zai ga hotuna da irin azabtar da 'yan Murtaniya, da ƙasƙanta su, da wulaƙanta su, da hana su noma, a karɓe musu kamar yadda ake dai a Zamfara da Sokoto ɗin nan, kuma har aka wayi gari ma ƙabilar su ma aka ce babu ita, aka hana su saka sunan ƙabilunsu, aka hana su karatu, da aka ce ma iya karatun allo za su yi, to karatun allon ma aka hana su. Na je Murtaniya bincike sau biyu, wallahi sai ka ga ɗan Murtaniya ɗan shekara 40 wallahi bai iya alwala ba. Yanda ake sai da mutane a dabba, haka ake sai da 'yan Murtaniya. Dan Allah ku koma Alin Bajitami. Jiya na ɗora a shafi na wata baiwa ƙarshe wacce aka sai da ita wajen shekara 20 da wani abu. Ina da takardar sayar da aka sayar da ita ɗin. Ba a duk duniya ba wanda ake da wannan takardar sayar da sai wanda ya ta sai kuma ni. Na je Birtaniya sau biyu bincike. Fulani tsoro na suke, domin muddin Hausawa suka gane, to Bahaushe ba zai ƙara sallah a bayan malaman Fulani ba.
Muke yaƙa.
Ba za a cuce mu da musulunci ba.
Exactly. Ba za a cuce mu da musulunci ba. Domin musulunci Allah bai aiko shi don a cuci mutum ba. Musulunci adalci ne, musulunci rahama ce. Lokacin da addinin musulunci izo, ana azabtar da bayi a Makka. Addinin musulunci ya haramta. To ƙaƙa yanzu bayan shekara 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, Fulani za su ce za su bautar da mu da addinin su na Fodiyanci. Ai Fulani ba musulunci suke ba, ƙarya ce. To anan suka yanki wannan magana.
Shiga musulunci don mu zama bayin Fulani ba, mun shiga musulunci don mun zaɓa mun darje.
Exactly. To a nan fa kun ji ga abin da faɗa, ba mu shiga musulunci don mai bautar Fulani ba, mun shiga musulunci ne don mun zaɓa mun darje. A akwai addinai. Me isa ni Alin Bajitami nake yaƙar wanda ake cutar da addinin musulunci? Domin Fulani suna cutar da addinin musulunci. Wanda za a ɗauki ‘'ya'ya a ba ku karantar ku yi luwaɗi da su, wannan musulunci ne? To a nan suka yanyanka, a nan suka wannan haɗe-haɗen.
Muku wallahi tallahi in Fulani suka kawo musulunci ƙasar Hausa, sai na shiga gidan rediyo, talabijin na CNN zan shiga na ce na bar addinin da Fulani suka kawo.
Exactly. To kun ji anan, na bar addinin da Fulani suka kawo. Kun ga ban ce na bar addinin musulunci ba. Da Fulani suka kawo musulunci, zan shiga gidan talabijin na ce na bar addinin da Fulani suka kawo. To ai ba Fulani suka kawo musulunci ba. Fulani kuna wasa da wuta, yaji ta mu tafi ƙarfinku.
Zan maimaita, ni Kaltum Alin Bajitami, ‘'yar Jigawa, a Jigawa ‘'yar Kyawa, a Kyawa a Tsangayawa, a Tsangaya ‘'yar babban gida. Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da Fulani suka kawo ƙasar, Fulani suka kawo musulunci ƙasar Hausa, da ɗan Fodiyo ne ya kawo musulunci, wallahi da na je BBC in ce ba na son musulunci, haka zan ce, inda ɗan Fodiyo ne ya kawo.
Da kyau. To kun ji waccan rantsuwa da aka ɗora, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba a ce inda ɗan Fodiyo ne ika musulunci zan ce ba na son musulunci ba. Sai aka yanke aka ce wallahi tallahi ni yar babban gida na fita daga musulunci. So suke su rufe mun baki in kasa magana. Ba zan daina magana ba. Kai jama'a, ni fa musulunci ban shiga fa dan Fulani ba fa. Kun gane? Ni ba zan tashi a tutar ɗan Fodiyo ba, ni a tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zan tashi. Ba abin da haɗa ni da ɗan Fodiyo, ko a lahira kar Allah haɗa ni da shi. Ni a tutar Annabi Muhammad zan tashi. Wannan addinin. Jama'a kun ji a inda suka yanko? To ku dakata. Mu koma ƙarshe za ku ji abin da yasa na ce inda Fulani ne suka kawo musulunci ba zan shiga ba. Kowa ya kashe kunne iji. Ai ni ba na kwai na sai da zakara. Duk abin da na ce ba zan ba, to kwaɗin ba zan ba ɗin. Domin ba zan shiga addinin Fulani da ake luwaɗi ake zina a kabarin ɗan Fodiyo ba. Ba zan shiga ba. Waye shugaban musuluncin na Fulanin? Sarkin Fulanin waye shugabansa? Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto. Tsaya ku ji wanda ake ce sarkin musulmi na Fulani fa, ba na addinin musuluncin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Ku tsaya ku ji. Wannan shine sarkin musulmi.
Duk abin da muka yi tare sarkin mutumin banza ya ce ni ban san abin da nika yi wanda ba tare da sarkin musulmin ku muka yi sa. Duk abin da muka yi tare da sarkin musulmin ku muka yi.
To,
Haka wallahi ya kace musu.
Ka gani ko? Kaga ɗaya buwan gama babban babban mugun abu na.
To don Allah wace kunya ta wuce mana haka, Kirista ya ce duk abin da ka tare sarkin musulmin mu ya kai kuma haka na. Tare suka zanna su sha giya. Tare suka bi dan mata suka aiko mai mata hotel yana kwana da su.
Allah shi muna
Sarki ko da wargi dai an kace ma sarkin musulmi ya kamata ka sha giya. Ko da wargi.
To wannan fa shine sarkin musulmin. Giya ike sha yake zina. Sarkin musulmi mazinaci ne, fasiki ne. Fasiki ne, mazinaci ne. Dan Allah mai in a ce su suka kawo musulunci, ƙaƙa shugaban musulunci yana zina kuma zaka zauna a addinin? Ai ba addini bane wannan. Addinin musulunci da izo hana zina iyi. Azzani la yanka illa zaniya.
Bane wannan. Addinin musulunci da izo hana
Azzani la yanka illa zaniya. Zina haram ce a addinin musulunci. To kuma bauta fa, bautar wani Allah ba Allah ba, shirk haram ne addinin musulunci. Ga abin da Fulani suke.
Yadda kuka tawassuli da Shehu, haka Abu Jahal yaka tawassuli da Lata da Uzza da Hubal da Manata. Don haka in Abu Jahal suna da Lata da Uzza da Manata,
Kuma kuna da abin da ya tsaya matsayin Lata da Uzza da Manata. Kaburran nan na Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello da kuke bauta ma, daidai suke da abin da mushrikan farko suke bauta ma. Da Lata da Uzza duk ɗaya ne. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai ubansu ɗai. Eh, akwai mai bambanta ya kira mu, mu zauna ya bambanta mana.
Abin da fa Fulani suke kenan. Bautar kabarin Ɗan Fodiyo, kabarin Ɗan Fodiyo shine madadin Ka'aba a gurinsu. To kuma wannan addini ne? Ba sa zuwa aikin hajji da umara sai sun je kabarin Ɗan Fodiyo. Suna girmama Ɗan Fodiyo fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fulani kafirai ne. Fulani suna ruguza musulunci. Hausawa, ku daina sallah a bayansu, ku ji tsoron Allah, za ku haɗu da fushin Ubangiji. Ni ba na ƙwaina sai da zakara.
Allah bai san me ke ba. To mu koma Sokoto. Me yasa kuka bari ake bautan hubbare na Ɗan Fodiyo? Har ta kai ma Fulanin ƙasar nan, ko ka biya kuɗin aikin haji ba za ka je tafi Makka ba sai ka je Sokoto hubbare. Ni da ido na je na gani. Dawa ake zuba ma kabarin Ɗan Fodiyo, gero, duk wasu abubuwa. In ka je kuma akwai waɗanda suke ci a wurin kaka da kakanni. In ka je su ce faɗi damuwanka, Shehu yana ji ya biya. Ba Allah ba. Dole wasu kai farfesa da kuka kan haka da ku da sarautar Sokoto, me kuka yi don ku hana? Akwai bala'i da sharrin da ya kai shirka? Ana roƙon Shehu Ɗan Fodiyo ba Allah ba, me kuka yi?
To wannan addini ne? Ba a nan suka tsaya ba fasikai. Duk ran Alhamis, Musulmi ran Juma'a suke sallar ta sati, Kiristoci ran Lahadi, Yahuda ran Asabar. Mabiya addinin Fodiyanci da suke ƙaryar musulunci, tsaya mu je mu je ranar yaushe suke addinin, kuma wani irin addinin suke.
Ta ku sani cewa ita matsalar hubbare, wallahi ko bayan shirkar da aka yi hubbare, ko ba wannan shirkar ba, ya kamata a ce an ɗauki mataki ga hubbare. Saboda ni duk ranar Alhamis babu abin da ake sanadiyar hubbare in ba fasadi ba. Akwai kasuwa da sunan kasuwar hubbare, wanda saboda tare ma titin da sun kai na ƙofar shiga hubbare, an ka ƙara ba su, an ka maishe su wajen tsohuwar kasuwa. Duk ranar Alhamis babu abin da aka yi in ba zinaci zinaci da ɗiyan mutane ba. Babu abin da aka yi in ba zina. Yarinya ɗiyarka za ta ce ma ta yi kasuwar hubbare, ta yi ta tun ƙarfe 8 na safe sai marece. Mai so ya zo ranar Alhamis ya ga bala'in da aka yi. Yarinya nawa an kawa ciki da sunan hubbare? Yaro nawa an ka lalata da sunan hubbare?
Dan Allah, wannan addini ne za ka yadda ‘yarka ta tafi gurin addinin a yi mata ciki? Wannan fa addini na ce no wai in shiga wannan addinin inda su suka kawo. In a ce wannan addinin shi suka kawo, wallahi tallahi ba zan wannan addinin ba. Addinin Ɗan Fodiyo, ai an je gurin bauta ai ka zina. Ba kuma iya zina ba, har luwaɗi. Tsaya ku ji.
Mu yankin muke kuma nan an kai ubana nan ni tashi. Mafi yawan masu maganganun akwai kilomita sama da 5 tsakaninsu da hubbare, kuma waɗanda ka ba su labarin ba amintacci ba ne, don na ji an yi hira da wani shugaban yan biliya. Kun san abin mamaki? Wai sai ce bala'o'i, wai shirkar da aka yi hubbare cikin kashi 100, wai an bar yin kashi 80, kashi 20 a saura. Wallahi ƙarya shi kai. Mai sun ya gano haka, ranar Alhamis ya zo bakin titi na gidan haki ya ga yadda hillani ke tahowa da Adamawa da sauran jihohin arewacin Najeriya suke tahowa da galam galam. Ka zo rijiyar Shehu ka gani. Tsakaninku da Allah, ana ɗobo ruwan rijiyar Shehu da galam ana tahiya da su har yanzu ko ba a ɗobowa?
Ku duba ku ga mushrikai, ku duba ku ga fajirai. Wannan addinin nake yaƙa. To he su yanki muryata, kamar ba yanzu ba na ce wani addini nake yaƙa ba, he su yanki muryata, he su har haɗa, su har haɗa, he su yaɗa ta a duniya. Kun san Allah, ni talla suka yi. Da zan samu wanda ya har haɗa ɗin nan turo min akan, wallahi na tura mar irin miliyan 1 ko miliyan 2 isai data.
Abinda zai nuna muku haka, mafi yawan masu bayani in ka saurari bayanansu za ka fahimci cewa wasu sun ka faɗa musu bayanin da ba na gaskiya ba. Don mafi yawan masu bayanin akwai waɗanda ka cewa da ana gina, amma yanzu an ɗauki mataki an bar gina. Tun asali ba wai kowane kabari an ka zo aka ginewa ba. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Wasu ɗaiɗaikun kaburbura na an ka gine, daggare su babu wasu da ake gina, amma ina bala'in take? Ya kamata ku sani cewa ita hubbari ba ko makabarta ta ba.
Da kyau. Kun ga na faɗa muku bautar kabarin ake, ba makabarta ce ba. Kabarin fa da ake ce Ɗan Fodiyo yana ciki, kuma Ɗan Fodiyo ɗin nan ma ƙarya ne. Ɗan Fodiyo tuni yan ƙabilar Tibi suka filla kansa da ije iya zinace zinace da 'ya'yansu, suka filla kansa, suka yanyanka naman, suka gasa, suka jefa a karnukan suka ci. Amma ana ƙarya an ce Ɗan Fodiyo yana nan, ƙarya ce. To ku tsaya ku tunda an ce ba makabarta ce ba, mece ce?
Me yasa nace ba makabarta ta ba? In ka ce makabarta ta, in dan uwanka ya mutu ka shi a kai shi hubbari. Wallahi in duk shi ka karantar da Sakkwato ba a sa shi wurin nan.
To ga gaskiya ta fito. Fulani, in ku kuna min ƙarya, kuna yankar magana ta, ni da hujja nake yaƙar ku.
Da roƙon Shehu Ɗan Fodiyo da roƙon Lata da Uzza duk uwar ubansu ɗaya na.
Da kyau.
Wagga shi batu, wagga shi abbatu. Wala gaskiya ta wannan. Yau dan koma Sakkwatanci. Wallahi gaskiya ta tsantsanta. Ne an bambanci tsakanin roƙon Lata da Uzza da Shehu Ɗan Fodiyo? Wallahi ba bambanci. Duk ɗaya ne, duk shirka ce, duk kafurci ne.
To Fulani kafirai ne musulmi, ku ƙauracewa Fulani. Kuma wannan aƙidar Ɗahir Bauchi ya amince da ita, yana zuwa a ɓoye gurin wannan hubbara ɗin. Azazzagi yana zuwa, Yahaya Jingir yana zuwa, Ƙariballa yana zuwa. Ya za mu zuba ido a ruguje addinin mu dan za a kafirta mu? Za mu yaƙi wannan fasikanci da suke. Jama'a ba nan suka tsaya ba, yara ƙanana in an kai musu su karantar da su, he ka luwaɗi da yaran, kuma suna tura yaran suna ana luwaɗi suna karɓar kuɗi. Na san za ku ƙaryata ni ku ce ai ƙarya ce, kafira ce, arniya ce, bla bla, ai irin wannan magana kuke yanka. Na fi ƙarfin ku tunda na fi ku ilimi. Mu zo mu tattauna mu a ilmance, mu daina sharri, mu tattauna a ilmance. A ina kuka samu wannan a cikin addinin musulunci? Waye Ɗan Fodiyo? Shekara sa yau tarihi shekara 220. Ba za fa mu shiru a ruguje mana addinin mu ba. Ba za mu mutu a shirka ba, mu shiga wuta. Ba kun ce za ku kashe ni ba? A shirye nake, in ba ku kashe ni ba Allah ya tsine muku albarka. Wa faɗa muku ban fita daga gidan matsorata ba ni.
An cafke wani malamin makarantar allo da ke yin luwaɗi da bayar da haya almajiransa don a yi luwaɗi da su a Sokoto. Ɗaliban wata makarantar allo a unguwar Arkilla da ke jihar Sokoto sun tabbatar da malaminsu Murtala Maude yana tura su a yi luwaɗi da su. Ɗaliban da shekarunsu ya kama da ga shekara 4 zuwa shekara 15 sun ce malamin yana kuma karɓar kuɗaɗe daga wajen wasu mutanen domin tura musu yaran tare da yin luwaɗi da su ta ƙarfi da yaji. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito malamin Murtala Maude ya amsa laifin tirsasa ɗaliban nasa wajen yi musu luwaɗi ta ƙarfi da yaji. Sai dai ya ce yara uku kawai ya taɓa tirsasawa domin yin luwaɗin da su. Yara shida ne dai suka tabbatar da malamin yana musu ta ƙarfi wajen yi musu luwaɗin. Da yake bayani, malamin makarantar allon Murtala Maude ya ce ƙaddarar Allah ce ta sa hakan ya faru. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Litinin 27 ga watan 5 na shekarar 2019, kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Ibrahim Kauje ya ce ranar 22 ga watan Mayu wani lauya da ke aiki da hukumar kare haƙƙin bil'adama ne ya kai ƙarar malamin zuwa ofishin 'yan sanda da ke Arkilla. Daga nan ne aka tisa ƙeyar shi zuwa shedikwatar 'yan sandan jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa ɗaliban mafi yawa daga cikinsu sun fito ne daga jihar Zamfara, inda ya tabbatar da malamin ya mayar da yaran kamar karuwai marasa 'yanci kafin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta kai ƙararsa.
To kun ji. Wannan fa shine musuluncin da ake cewa ina yaƙa. Ku zo gaba ɗaya mu yaƙe su. Kar ku yadda ku yi wannan addinin. Wanda ya shiga wannan addinin na Fulani na ta'addanci ya tuba ga Ubangiji. Ku jaddada shahada, ku kilmar shahada, ku shiga musulunci, ku koma a tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kafirci ne. Fasikai ne. Mazinata ne. Yasa suke cewa idan ban daina maganan nan ba sai an sara kaina an yawo da shi a tsakar gida. Ko kun san kalubalen da nake fama da Fulani? Na fi ƙarfin su, bana tsoro ni. Sun ce za su ban kuɗi naƙi, sun ce za su ban muƙami naƙi. To sai suka ce idan ban daina maganan nan ba sai sun sara kaina ana yawo da shi a duniya. Suka ce jihadin Ɗan Fodiyo ne. Duk wannan da an ɗora muku abin da Ɗan Fodiyo ya yi zina, ya yi luwaɗi. Na san za ku ce min ke wa ce zai sara kanki ba ku ƙarya kike ba, waye bai san Dr. Yahuza Getso ba, ɗan hannun damar Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Ya biyo ni muka tattauna. Yahuza Getso ɗin nan da kuka gan shi, mun sha tattauna da shi, yana yaudara ta ne shiru in daina maganganu, ni kwa na ƙi. So suke su saye ni su ban kuɗi in daina wannan gwagwarmayar. To idan ƙarya nake faɗa, me isa ake so a ban kuɗi ne shiru? Ana tsoro kar Bahaushe kansa iwaye i daina sallah a bayan malaman Fulani. Malaman Fulani mazinata ne, ga sarkin nasu nan ma fasiki ne, mazinaci ne. Daga ƙarshe zan ɗora muku abin da aka ce min in ban daina magana ba za a sare kaina.
Wai in na ce kula za su ce cas. In dai ban daina magana akan wannan fasikancin da luwaɗin da zina da suke ba, sun ce za su kashe ni. Ni kuma na ce dai su kashe ni, ba zan daina ba. In kun ji shiru, to an kashe ni akan faɗar gaskiya. Zan kare addini na, zan faɗi gaskiya abinda na karanta a addinin Musulunci. Babu zina, babu luwaɗi, babu kisa. Su kashe ba abinda, su kashe yaro, su kashe babba, su ebi matan Hausa su kai masallaci su faɗi. To da in na faɗa a ce za a sara kaina, kun ji.
In yau kin ce kule, mun ce miki cas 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 cas, kuma ki sani wallahi ko mutuwa muka yi mun ɗora 'ya'yanmu akan wannan jihadi.
To kun gani ko, sun ɗora 'ya'yansu akan wannan jihadin, jihadin ɗan Fodiyo ɗin kenan. Zina, luwaɗi a masallatai. To yanzu ku musulmi wanda kuka ji wannan, kuka ji waccan magana da suka yanyanke, kuka ji wannan, me za ku ci? Ku biyo na hankali.
Ba za su gaza ba kuma ba za su fasa ba.
Kun ji ko?
Wallahi ba za ki nasara ba. Kuma in Allah ya
Kun ji ko? Ba zan nasarar rufe ruguje addinin su na ƙarya ba. Musulmi, ku ji tsoron Allah. Manzan Allah ya hana mu shirka. Manzan Allah ya hana luwaɗi. Ƙaumu Lut, Allah ya rukuce duniya a kansa. Abinda ake kenan a Sokoto. Abinda ake kenan malaman Fulani, ko 'yan Izala, ko 'yan Tijjaniya, ko 'yan Ƙadiriya, ko 'yan Shi'a, in dai Fulani ne a ɓoye haka suke, ba musulunci suke ba. Kar ku mutu a cikin jahiliya ku shiga wutar jahannama. Wallahi ku tuba ga Allah. Wallahi ga hujjoji nan na ɗora muku, ku tuba ga Allah. Ku tsaya ku ji.
Da sai mun ganki a wulakanci, da izinin Allah sai mun kai ga yanda za a saro kanki mu yawo da shi a gari, za ki ga wulakanci, ki ci gaba da mu da ki shege ka fasa.
To kun ji. Idan ban daina cewa su daina shirka, suna zina, suna luwaɗi ba, sai sun saro kaina. To ‘yan uwana Hausawa, abin da zan faɗa muku, ni ba abin da zai sa in daina wannan gwagwarmaya. In kun ga na daina, sai dai in na mutu. Amma muddin ina da rai, babu Fulatin da zan tsoro. Kaf Fulanin duniya ba wanda nake jin tsoro. Na sani su ne sarakuna, su ne gwamnoni, su ne sojoji, su ne 'yan sanda. Ni kaɗai zan tunkare su, sai na ƙaryata su, sai na faɗi gaskiya ga abin da Allah ya sauko. Duk wanda i ilimi i ɓoye ilimin sa, sai Allah ya tun daga duniya sai Allah ya kaskanta. Sai ba ga yanzu ba sun kaskanta, yanzu sun kaskanta. Ka sa yanzu yawancin ku ɗauka ɗan Fodiyo ne ya kawo musulunci. Ɗan Fodiyo, ‘ya'ana, ɗan Fodiyo bai kawo musulunci ba. Addinin musulunci ya zo ƙasar nan tun lokacin sahabbai. Ku tashi daga barci. Kar a yaudare ku, kar a ruɗe ku.
Tun ƙarnin sahabbai ya tabbata musulunci ya zo ƙasan nan tun zamanin sahabbai. Wasu malaman tarihi na ƙasar nan sun ce musulunci ya zo ƙasar nan tun annabi na da sauran rayuwa da 'yan kwanaki kaɗan.
To, ‘yan uwana, kun ji? Addinin musulunci ya zo ƙasar nan tun lokacin sahabbai. Amma ana yi muku ƙarya, ai ɗan Fodiyo ne ya kawo musulunci, ya samu arna, ya samu Hausawa arna, ya samu Hausawa maguzawa. Ƙarya ne. Iyayenmu musulmi ne, kakanninmu musulmi ne, tsarkakakku, mahaddatan Ƙur'ani, amma ba sa shirka, ba sa zina. Kun ji dai duk abin da Fulani suke, na sa muku hujja. Wallahi ku tuba ga Ubangiji Hausawa. Hausawa, ku fice daga masallatan Fulani. A junansu ma luwaɗi suke. A junansu.
Ta tafsirin shi ana cewa tafsirin jal ya ainihin ƙara.
Ina so in tambayi Albani. Wai ɗan Fodiyo ne ya kawo musulunci?
Rage wasu abubuwa. Ma'ana abin da nake so in ce, kar ka taɓa tunani ya kai ɗan bana bakwai, ɗan Fodiyo ne ya kawo addini.
Eh.
Ɗan Fodiyo ya samu ana addini a ƙasar nan tun kafin a san za a haife shi da ainihin fiye da shekara 1000. Ya kamata ka gane wannan. Ina fatan an gane. A wannan lokacin ana karantar da tafsirin Jalalaini, ana ainihin karantar da littafan hadisi irin Muwaɗɗa, Sahihul Bukhari, Alfiya ta Suyuɗi ta hadisi. A wajen fiƙihu ana karantar da Ahalari da Ishma.
To kun ji. Ana yaudarar ku, ana wai ɗan Fodiyo ko Fulani sun kawo muku musulunci. Wani musulunci? Ƙaryar banza. Ana ƙasƙanta ku, ana wulaƙanta ku, ba ku sani ba. Fulani za su saka Bahaushiya Ɗanta i amfani da ita, kuna kwance a ƙauyuka ba ku san abin da ake ba, ku tashi daga bacci. Ana ƙasƙanta addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marasa kishin addini. Ku tashi ku ji abin da fa Fulani suke.
Wato nayi wanda nake in ban maganganun nan ban iyawa. Wallahi ciwo an gare su malam, wallahi ko ina kwana na tuno da waɗanga abubuwa malam, zuciya ta ka tafasa. Wallahi ka dibe da ake kashin bil'adama. Wata mace an ka bada labari da ita da mijinta da 'ya'yan cikin mota, an ka tare su da mota, an kwashe su an kai cikin daji. An ka tambayi miji ya ce wannan mata ta ce wa'annan 'ya'yana ne. Wannan fa an ce shine babban ɗana. Sai an ka ce ma matar gaban mijin gaban sauran 'ya'yan. An ka ce mata to mun baki zaɓi biyu. Kuma masu bata wannan zaɓi wa musulmi, ita mata musulma ce. Su musulmi ne 'yan uwanta. Wannan ɗan naki babban ɗanki ko ya kwana da ke ko kuma mu dace hannuwan mijinki duka, mu dace hannuwansa biyu.
Yanzu wannan shine musulunci?
Ta fashe da kuka, amma ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Ta yi gama su da Allah sun ce ko alama, haka dole ta ɗauki ɗan ya kwana da ita. Ya fi sauƙi da a dace hannuwan mijinta. To ba shi yadda ciwo ba, nan gaban sauran ɗiyan gaban mijin ɗan ya kwana da ita. Ba shi yadda ciwo ba, kuma da ya kwana ba a sako su ba sai da an ka kai kuɗi kuma. To yanzu an kai kuɗi an sako su, ɗanta na cikinta ya kwana da ita, kuma gaban sauran 'ya'yanta, gaban mijinta. Don Allah ku te ku tambaye ku yara kuke sanda an kai yaƙin Biafra ba ku da ku te ku tambaye iyayenku don Allah sanda an kai yaƙin Biafra an wa mutane irin wannan cin zarafin. Amma masu inda 'ya'yan musulunci na annan suna musulmi 'yan uwansu wannan, wai kuma duk musulmi ne.
Dan Allah wannan shine musulunci? To fa wannan nake yaƙa. Yasa suke so su rufe min baki har suke cewa in ban shiru ba sai sun kashe ni, sai sun sare kaina. To ku sani duk wanda zai ji wannan magana ba zan fasa ba har sai Hausawa sun gane gaskiyar abin da Fulani suke yi a ƙasar nan. Sai sun gane duk kisan da ake mana ba a so ku sani. Mazinata, fasikai a junansu ma luwaɗi suke, malaman suna luwaɗi a junansu. Ƙaton malami fa zai je ika luwaɗi da ɗaya malamin, suna zina a junannakinsu. Ba sa so asirinsu i tonu. To ni idan duk Hausawa kun tsorata su suna jin tsoro, ni ba na jin tsoro. Da ni da ku shege ka fasa, ba abin da zai sa in daina. Yanzu in fara, in dai addinin Fulani ne na fasikanci, na zina, na luwaɗi, wallahi sai mun ruguza, he mun rusa, he mun koma addini. Ai jihadi ne, jihadi ne, yawa jihadi ne. Domin yaƙar Fulani a wannan addini nasu, a wannan zinace-zinace nasu, a wannan luwaɗi, Allah ba zai haɗe sama da ƙarba haka kawai. Ban tsufa ba a sakar mana ruwa bama-bamai na dutse mu mutu? A'a, ba ma so mu mutu, muna so mu daɗa rayuwa, mu daɗa bauta Ubangiji. Ba za mu yadda da ku ba, shegu, shegu, fasikan banza, fasikan wofi, mazinata, 'yan luwaɗi. Kowa yana jin tsoron ku, kuma Hausawa kowa tsoro ya hana shi magana. Hausawa, Allah sai ya tambaye ku. Fasikai ne, mazinata ne Fulani, luwaɗi, manya-manyan malamai fa suke luwaɗi a masallatai. Ina da bidiyo bidiyo na malaman Fulani suna luwaɗi, suna zina. Zan fara ɗora shi in fara tona musu asiri don ubansu tunda abin haka ne.
Wallahi ni da ma ba ni cikin
Kamar irin su Bello Yabo tsarkakakku, irin su Murtala Asada tsarkakakku, irin su Allah ya ji kansa Abubakar wannan Abdulaziz Dutsen Tanshi, irin su Musa Lukuwa tsarkakakkun bayin Allah waɗanda ba sa luwaɗi. Kwanan nan aka tura wa Murtala Asada 'yan ta'adda su kashe shi akan yana faɗar gaskiya. To ni ma an ce jini na ya halatta, kun ji dai an ce za a sari kaina. Wallahi ni ba tsangayya ci, ban iya tsoro ba. Yanzu na fara. Shehin Malami Bello Baya, an ji an ce an kore ka daga salafiya, an ce wai an kore ka daga salafiya, me ifari ne?
Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiya 'yan daudu. Don kun ɓata lokacin ku cewa wai kun kori Bello ya Bello ya ba sai ya sa a manhaji na salaf. Salaf ɗin wa? Salaf ɗan daudu as-salafi. Ɗan daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi. Salafiya ta 'yan daudu wanda 'yan daudu suke ciki, salafiyar 'yan daudu har sai an kori Bello Yabo. Wallahi ni da ɗaya ban shiga ba. Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar 'yan daudu.
Don kun ɓata lokacin ku cewa wai kun kori Bello ya Bello ya ba sai ya sa a manaji na salaf. Salaf ɗin wa? Salaf ɗan Daudu an salafi. Ɗan Daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi. Ɗan Daudu don ana tuwa ma addini asiri, to ku bari mu buɗe ta duka. Ba maganar salafiya ake wa waɗancan ba, maganar su zan mutane ake musu. Ɗan Daudu mutum ne. Ka zo kana buɗan munta ana cin ka ana ba kuɗi, ka zo kana salafiya wa. In yara ba su sani, mu ba mu sani ba. Dan neman katon banza.
To, in yara ba su sani ba, su ba su sani ba, dan neman ƙaton banza. To wannan shine nake yaƙa. Fulani da ni da ku shege ka fasa, ni ce 'yar jita, na fi ƙarfin ku.